أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 10 ga watan Ramadan. Mun ƙare na marmari kenan ko? Hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. A cikin tafsirin Ƙur'ani da muke yi cikin wannan wata, muna cikin Suratul Hadid. Mun karanta aya na farko zuwa aya na 11 muka tsaya. Yau za mu tashi akan aya ta 12 na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك الفوز العظيم.
ذلك هو
ذلك هو الفوز العظيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم، قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا، فضرب بينهم بسور له باب، فضرب بينهم بسور له باب، باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى، قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأواكم النار، هي مولاكم وبئس المصير.
Allah madaukakin sarki ya ce yau mataral mu'minina wal mu'minati, ranan da zaka ga mu'minai maza da mu'minai mata, yas'a nuru, hasken su yana tafiya, baina aidihim, a gaba gare su, wa bi aymanihim, da gefen daman su. Bushirakumul yau, za a ce albishir ɗinku a yau, ana muku albishir, jannatun, da aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙorame ke gudana ƙarƙashin ta. Za ku shige ta, khalidina fiha, za ku dawwama a cikinta. Zalika huwa al-fawz al-azim, wannan kuma shine sakamako da kuma rabu wanda yake mai girma. Ranar tashi alƙiyama, mu'mini in sun zo ƙetare sirati, haske na ayyukansu shi zai haskaka musu. Iya yawan aikin da kai, iya yawan hasken da kake da shi. Kamar yadda iya yawan aikin da kake kai, haka iya yawan ƙetarewan kakan sirati, saurinsa, to haka kuma haskensa yana samuwa daga ayyukan da ka yi a duniya. Mun fahimci wannan? Saboda haka, me yasa ake samun haske akan siradi? Saboda kan siradi duhu ne. Siradi wani gada ne da aka shimfiɗa akan wutan jahannama, ƙasan wutan jahannama ne. Aljanna kuma yana bayansa, sai an ƙetare gadan siradi kamin a shiga aljanna. Babu wanda zai shiga aljanna sai ya bi wannan. Shine Allah yake cewa in minkum illa waridu, sai an ƙetare kan wuta za je aljanna. Wannan siraɗin yana da tsini, yana da kaifi, yana da duhu. Sannan kuma ba a bar shi a haka ba, gefensa gaba ɗaya kalalibun ne, ƙugiyoyi ne wanda Allah ya umurce su da kama wanda aka umurta a kama. Manzo Allah ya ce wani zai ƙetare siradi kaman walƙiya, wani zai ƙetare kaman gudun iska.
Wani zai ƙetare da gudu, wani zai ƙetare da rarrafe, wani ja da gindi. A lokacin da ake ƙetare wani ƙugiyoyin nan kuma suna yakucen mutane, suna kakkamawa. Wanda ƙugiyar nan ya kama ya kuɓuta, Annabi ya ce najin, ya tsira. Amma wani buge shi ƙugiyar ke yi a cikin wuta. To a wannan rana su muminai mazansu da matansu haske ne gabansu, haske ne gefensu, ko ta ina haske ne. Saboda haka ba wani abu da zai ba su tsoro wajen ƙetare siradi su, saboda sun yi imani da Allah a nan duniya, kuma sun yi bi Allah subhanahu wata'ala, sun yi ayyukan da zai ƙetarar da su siradi, sun yi ayyukan da zai ba su haske akan siradi. To kuma a wannan lokacin bayan sun ƙetare siradi, za a ce albishir ɗinku, yanzu kan kun tsira, ku shiga aljanna, za ku dawwama a cikinsa. Wannan aljannan ƙoramai ke gudana a ƙarƙashinta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan shine rabo mafi girma. To a wannan ranan, yawma yaqulul munafiquna wal munafiqat, su kuma munafukai mazan su da matan su za su ce lillazina amanu, wa wa'anda suka yi imani. Ba mun ce mu'mine suna ƙetarewa tare da haske ba? To su kuma munafukai sai sun zo kan siraɗin sai hasken ya ɓace, ya ɗauke, kamar yadda ka san NEPA yake ɗauke wuta, tab zai ɗauke, ba sa ganin gaba, ba sa ganin gefe. Kuma ka tuna yadda muka ce siraɗin yadda yake. Mun fahimta? To a ranar munafukai za su ce wa muminai, unzuruna, ku saurara mana, kar ku yi sauri ku bar mu baya, ku jira mu, naktabis min nurikum, saboda mu tsakure wannan haske naku, mu ɗan samu daga cikin hasken ku, mu ma mu samu mu ƙetare wannan sirari. To ai abu ya ɓace in dai a wajen kake roƙon haske, baka tana da hasken ka je da shi ba, a can zaka roƙa? Ai da wuya, waye zai baka? To shi ma yana ganin bai ishe shi ba. Ai ba mutumin da yake kan siradi kake roƙon sai saurare ka in ba ya ga ya ƙetare ba. To haka za su ce unzuruna naktabis min nurikum, ku saurara, ku jira mu don mu tsakura hasken kun nan. Qila irji'u wara'akum, sai a ce musu ku koma baya. Faltamisu Nura, ku je ku nemo haske a can, kun bar haske a baya. Ai mu ma a baya ne muka ɗebo hasken muka zo da shi. Bayan shine duniya. Mutum a duniya muka tattalin wannan hasken fa, ba a nan muka samu ba, ko kuma a nan kuka zo kuke nema? A koma can duniya ku nemo hasken ku. Ana komawa? Kaga ba a komawa. Wa duriba bainahum bisurin, sai Allah ya ce sai ana cikin wannan sai a buga katanga tsakanin su. Kawai sai su ga wani katanga ya bullo tsakanin su da mu'minai ne. Idan an ce katanga ya ga katanga ya raba tsakanin su, kaga dan wannan haske haske da za su gani ma babu kenan. Allah ya ce lahu babu, wannan katangan akwai ƙofa, mu'minai za su bi wannan ƙofa din, in sun wuce sai a kulle kofan kawai. Baɗinuhu fihi rahma, cikin wannan katangan, ta ƙetaren wannan katangan inda mu'minai suka ƙetara, to a nan rahama ne, shine aljanna. Su riƙa sun wuce sira'i sai aljanna. Wa zahiruhu min qibalihi al'azab, bayan katangan kuma ta ɓangaren su munafikai din kuma shi kuma azaba wuta ne. Saboda haka katangan ya raba tsakanin wuta da aljanna. A yayin da mu'minai sun riƙa sun ƙetare sun koma ɓangaren aljanna, su kuma munafukai suna nan ta wajen ɓangaren wuta, sai a raba tsakaninsu. To waye munafiki? Munafurci kashi biyu ne. Akwai munafurci wanda ya shafi aƙida, akwai munafurci wanda ya tsaya akan aiki. A aƙida ba munafiki ba ne, amma aiki munafiki ne. Munafurci na aiki shi ya fi sauƙi, shi baya dawwama ma a wuta, kuma Allah yana iya gafarta masa ba tare da ma ya shiga wuta ba. Shine kaman ƙarya, Annabi ya kwatanta cewa maƙaryaci munafiki ne. Kaman cin amana munafurci ne. Kaman saba alƙawarin munafurci ne.
Kamar fajirci wajen husuma. Alhali kana bin sa 1000, sai ka kai shi ƙara ka ce 2000 kake bin sa. To kaga wannan wuce iyaka kenan wajen shari'a, to shi ma munafurci ne. To wayannan duka munafurci ne wanda ake kira na ayyuka. Kaga yana zaman sabon Allah ne. To amma munafurci na aƙida shine mutum zai zama na ya bayyana kansa a matsayinsa na musulmi mumini, alhali a cikin zuciyansa kuma ƙin musuluncin yake yi, ƙin musulmai yake yi. Duk inda ya zauna yana shirya kaidi ya ga cewa ya cutar da musulunci ko musulmai. Idan ya zauna cikin kafurai zai rinka zage musulunci, zage musulmai, amma ya zo cikin musulmai kuma sai ya rinka karanto maka ayoyi da hadisai. To wannan shine munafurci itiqadiyya, su ne waɗanda ake magana a nan. Mun fahimci wannan? Su ne wanda ake magana a nan. Yunadunahum, su munafukan za su rinka kira mu'mine, alam nakum ma'akum, yaya haka kun tafi kun bar mu? Muna ce ku jira mu mu tsakuri hasken ku, sannan kuka tafi kuka bar mu, kuka kulle ƙofa. Ba mu kasance tare da ku ba ne a duniya? Ai muna tare da ku. Kar ku manta fa, masallaci ɗaya muke sallah, wata ɗaya muke azumi, muna azumi muna buɗe baki tare, har ma jihadi ma muna zuwa tare, wasu ayyukan musulunci da mu muke yi, muna tare a nan duniya. Lam nakum ma'akum? Qalu bala, sai mu'minai sai su ce, a haka ne fa, eh lalle muna tare, mun yi sallah tare, mun yi azumi tare, duk wani abubuwa na harkar musulunci muna yin tare. Walakinnakum fatantum anfusakum, sai dai ku kun fitini kanku, ma'ana kuna ɓoye kafurci a cikin zukatanku, kuna shirya wa musulunci kaidi da tunanin cewa Allah ba zai gano ku ba. Saboda haka sai ya zame muku fitina. Wa tarabbastum, kuka zauna kuna mana zaman dako ku ga me zai faru da mu. Wartabtum, kuna shakkan abin da aka zo muku da shi na addini. Wa garrakumul amani, buri ya roƙe ku, hatta jaa amrullah, har mutuwa wanda ke shine al'amarin Ubangiji Allah ya zo muku, har kuka mutu. Wa garrakum billahi al-gharur, wanda kuma shaidan sai ya ruɗe ku dangane da Ubangiji, yana nuna muku kar ku damu, ubangijin nan mai gafara ne, ubangijin nan mai kaza ne, saboda haka ku yi abun da kuka dama. Irin wa'annan abubuwan ya ruɗe ku. Fal yawma, Allah ya ce yau, la yu'khazu minkum fidyatun, ba za a karɓi fansa a gare ku ba, ba abin da za ku bayar don ku fanshi kanku da za a karɓa. Wala min alladhina kafaru, haka kuma wajen waɗanda suka kafurta su ma ba za a karɓa ba. Mawakumun nar, makomarku shine wuta, hiya maulakum, ita wannan wutan ita ce majibincinku, mai taimakonku. Wa bi'sal masir, makoma irin wannan wuta ɗin yayi muni. In dai a ce makoma shine wuta, tir da irin wannan makoma ɗin. Na'am.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Allah ce alam ya'ani lil ladina amanu, wai shin lokaci bai yi ba ne ga waɗanda suka yi imani, an taksha qulubuhum, da zukatansu ya ƙasƙanta, ya karkata, ya yi taushi, li zikrillahi, wajen ambaton Allah. Mana lokaci yayi da muminai za su lausar da zukatansu wajen ambaton Allah, wajen tuna Allah, wa ma nazala min alhaq, da kuma abin da ya sauko na gaskiya. Wasu malamai suka ce musamman abin da ya sauko na gaskiya shine Alqur'ani. Wala yakunu, kar su kasance, kallazina utul kitab, kamar wa'annan da aka ba su littafi, su ne kafu, su ne Yahudu da Nasara, min qablu, tun gabanin su. Wayannan da aka ba su littafi, faqala alaihimul amad, sai aka samu tazara tsakanin su da manzannin su ya tsawaita, Aka samu zamani ya ja tsakaninsu da manzannin da suka zo musu, fa qasat qulubuhum, hakan yasa zukatansu ya kekashe. Bambancin wannan al'umman da al'umman da suka gabata, su al'umman da suka gabata ba su da malaman da za su taya annabawansu yaɗa addini. Annabi idan ya zo ya tafi shi kenan, sai kowa ya tafa fituka kawai. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma da ya zo ce ballighu anni walau aya, ya ce ulama wa ummati ka anbiya bani Isra'il, ya ce malaman al'ummata me kamar annabawan bani Isra'il, ma'ana wajen yada da'awa ne, ba wai wajen daraja ba, saboda mutum bai wanda ba annabi baya zama daidai da annabi, kusan haka. Kuma kaga sai ya ce isar ku taya ni isar da wannan sako din ko da aya ne. To sai ya zamana addinin yana yaɗuwa ta bakin maluma, saɓanin wa'ancan. Su kuma da annabin ya tafi, in an ɗauki tazara to shikenan mutane suna manta da abin da annabin ya zo ma da shi, har a wayi gari ma kamar jikoki ba su san ma dama an taɓa turo annabi ba. To shine Allah subhanahu ta'ala yake cewa fa qasat qulubuhum, sai zukatansu ya bushe, ya ƙeƙashe, baya ɗaukan alkhairi, baya jin alkhairi. Duk abin da zaka gaya wannan zuciyan ba ta ainihin babu tausayi a cikin zuciya ne. Wa kathiru minhum fasiqun, sai aka samu da yawa daga cikin su sun zama fasikai, suna wuce iyaka. Allah ce ilamu, ku sani, anna Allah yuhil arda ba'da mautiha, Allah yana rayar da ƙasa bayan ta mutu. Ta ina yake rayar da ƙasa bayan mutuwanta? Shine ta hanyar saukar da ruwa. Yanzu inda za ka shiga daji ko ina a bushe, da za ka shuka wani abu ba zai tsira ba, da za ka daki ƙasa sai dai ƙura ya tashi. Amma nan da watanni kaɗan kuma insha Allahu sai ka ga gaba ɗaya dajin ya zama kore, komai kaga yana girma, me ke ciyawi na girma ba tare da an je ana zuwa musu taki ko ana kula da su ba. A babu, saboda ƙasar ta samu rayuwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya rayar da ita. Qad bayyana lakum al-ayat, Allah ya ce hakika mun bayyana muku ayoyi da hujjoji, la'allakum taqilun, ko za ku hankalta ku tuna cewa lallai Allah yana da iko akan dukkan komai. Na'am.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Allah madaukakin sarki ce innal musaddiqina wal musaddiqat. Al musaddiqin ma'ana al mutasaddiqin ne, sai aka yi ilgamin ta'i cikin sadin. Kaga Laraba su ba sa son wahala, har ma wajen karanta kalma in za ta yi nauyi a harshen sai su shigar da wata harafi saboda ya zo sauƙi. Innal mutasaddiqina, sai suka ce musaddiqin. Al musaddiqina wal musaddiqat, masu sadaka maza da kuma masu sadaka mata, sadaka na tadawi da kuma sadaka wanda yake na wajibi. Wa aqradu Allah qardan hasanan, suka ba ma Allah rance, kyakkyawan rance, ma'ana suka ciyar da dukiyarsu saboda hanyar alkhairi. Allah ya ce yudha'afu lahum, za a ruɓanya musu a nan duniya, wa lahum ajrun karim, suna da kuma lada mai girma mai daraja a wajen Allah, shine aljanna. Saboda haka duk mutumin da ya ba da sadaka, yake ciyar da dukiyansa, Allah ya yi alkawarin ruɓanya masa shi a duniya, kuma ya yi alkawarin ba shi sakamako na gidan aljanna. Shi sadaka daga cikin amfaninsa yana kashe fushin Ubangiji, yana kawar da musiba. Sadaka yana kashe fushin mu annabi Allah subhanahu ta'ala. Idan Allah yana fushi da kai, in kana yawan sadaka zai koma kuma ya yarda da kai madadin ya yi fushi da kai. Sannan kuma yana kawar da musiba. In dai kana yawaita yin sadaka da yardan Allah, sai dai in Allah ya nufe ka da wani daraja sai ya jarrabe ka, wannan ko wani abu ne daban. Amma ba haka ba, za ka samu Allah subhanahu ta'ala zai sa sadakan nan da kake yi sai ya zama shine kariya ga musiba da yake iya tinkaro ka. Sannan kuma ga ruɓanyan lada, duk abin da za ka bayar Allah subhanahu ta'ala ya ce zai baka 10 kamansa ko fiye da haka.
Sannan ga tsarkake zuciya da tsarkake rai da tsarkake dukiya ne. To duka dai wayannan suna zama mai alfaru, ga kuma daraja da zaka samu ga wayanda kake ba mu wannan sadaka ne. Ubangijin Allah ya ba mu abin da za mu yi sadaka da shi, kuma ya ba mu ikon yin sadaka din. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ce wallazina amanu, wayanda suka yi imani billahi da Allah, wa rasulihi wa rusulihi da manzanninsa, imani na gaskiya, sun yarda da Allah, sun yarda da manzannin Allah da gaskiya. Allah ya ce ulaika humus siddiqun, wayan su ne siddiqai, wa shuhada'u, shahidai kuma, inda rabbihum, suna wajen ubangijinsu, lahum arjuhum ajruhum wa nuruhum, akwai lada gare su kuma da haske gare su. As-siddiq wa shahid, wannan matsayi guda biyu nan bayan annabawa babu matsayin da ya kai su. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi jerantawa sai ce ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, sai ce minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Annabawa, siddiqai, shahidai, salihai. Saboda haka sai ka zama salihi za ka zama shahidi. Za ka yi zama ba shahidi ba amma kuma ka zama Siddiq. Siddiq kuma shine dab bayansa sai annabci, illa dai da yake annabci ba a samun sai yanzu, amma Siddiq akwai shi. Shi yasa Sayyidina Abubakar shine shugaban mai siddiqin, Aisha ita ce shugaban mai siddiqai mata. As-siddiqa bintu Siddiq, haka annabi yake kiransu. To wannan makura kenan wajen gaskata Allah da manzonsa. Sayyidina Abubakar ba a taɓa samun daidai da rana ɗaya ba ya yi shakkan annabi. A lokacin da annabi in ya faɗi magana, maganan zai zama hankali yana da nauyin hankali ya ɗauka. Tun ya wayi gari kawai da safe zai ce maka na je sama, baka taɓa ji ba, baka taɓa gani ba, ka yadda. Kai ya ce maka yanzu nan na kama shaidan, na tukume shaidan, ga nyawun sama a hannuna. Sai na bukar ce gaskiya ne. Aka za ka gaya masa, ya ce yau abokinka ya zo da labari, na tabbatar ko kai yau ba za ka gaskata shi ba. Me ya ce? Wai cewa a cikin dare fa jiyan nan ya tashi daga Makka ya je Kudus, daga Kudus din kuma ka san ina ya je? Saman bakwai ya je ya dawo a dare ɗaya. Annabi ya ce ba shi ya faɗa ba, ya taɓa yin ƙarya ne? Suka ce ya ce to gaskiya ne, gaskiya ne. To wannan gaskiya da mutum ya yarda da Allah da yarda da manzonsa, wannan shi yake ɗaga mutum wannan daraja. In baka zama siddiqi ba, kai ƙoƙari kai ta roƙon Allah ya kai ka matsayin shahidai, ko da ko baka mutu ba. Haka annabi ya ce duk mutumin da yake roƙon Allah ya yi shahada da gaskiya a zuciyarsa, ya Allah ka sa in yi shahada, ka san kuma implication na shahada, za a kashe ka ne, kuma kake roƙon Allah da gaskiya a zuciyanka, kamar yadda kake roƙonsa kuɗi haka kake roƙonsa shahada. Annabi ya ce sai Allah ya kai ka matsayin shahidai ko akan gadonka ka mutu, ko akan gadonka ka mutu, sai Allah ya kai ka matsayin shahidai. To in baka zama shahidi ba, to ka zama salihi kuma. Amma duka uku baka ciki, a to akwai matsala. Don salihi kam shine na common mutane kenan, na game gari kenan ko. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa ula'ika ko ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, lahum ajruhum ko wa nuruhum, lallai ladan su na gare su da kuma hasken su. Wallazina kafaru, su kuma da suka kafurta, wa kazzabu, suka karyata, bi ayatina, da ayoyinmu, ulaika ashabul jahim, su kuma wayannan ma'abuta shiga wutan jahim. Allah ya tsare mu. Na'am.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah madaukakin sarki ce: ilamu, ku sani har ila yau, annamal hayatud dunya, sani kadai ita rayuwar duniya yanda take, la'ibun, wasa ne, wa lahun, sharholiya ne, wa zinatun, ado ne, wa tafakhurun, abin alfahari ne. Tsakanin suwa abin alfahari? Bainakum, tsakanin shine siffar duniya, wasa. Shi yasa wasa aka kwatanta shi saboda gajiya. Yara idan suka yi wasa, me suke samu? Ba abin da suke karuwa da shi sai gajiya da wahala. Kaya ya yi dotti, jiki ya ɗau zufa, kuma gashi an gaji. In an dawo sai ruwa, ana shan ruwa, sai ana ta nishi. Me aka yi? Wasa. So kaga an yi aikin banza kenan. To shi duniya haka, faɗi tashin gaba da in dai duniya ka sa a gaba, wahala za ka sha, sai ka gaji a neman duniya. Ba a samun duniya babu gajiya, musan da haka. Sannan kuma in dai duniya ka dukufa, amfaninsa kaɗan kaɗan ne a wajenka dangane da lahiranka. Haka kuma lahun, sharholiya, a yi hira a watse shine. Wa zinatun, kuma ado, kowa ya sha ado, ya shiga ya gina abu mai ado, ya hau abu mai ado, shikenan. Kullum dai, kullum ya adanta jikinsa. Daga masu yin abun nan whitening na fatansu, sai masu coiling na gashinsu, sai masu waye-waye, duka dai saboda su yi mai su nuna ado, su nuna ado. Sayan hula mai tsada don mai ado, agogo mai tsada ado, kaya mai zubi mai kyau ado, duk dai ado ne. To shine duniya kuma. Don wannan adon baya amfanan ka lahira da komai. Ka gaya min lada nawa ake ba mutumin da ya kafa hula mai kyau? Babu. Sai dai kawai ayaba a nan duniya ya ƙare. To duniyan kenan. Mun fahimta? Wa tafakhuru bainakum, sannan kuma alfahari tsakani. Idan mutum ya samu, ya yi alfahari kan wanda bai samu ba. Wannan kuma idan ya samu, ya ga yafi wanda bai samu ba. Wannan shine. Wa takasurun fil amwal, da kuma yawan tara dukiya, wal auladi, da yawan tara 'ya'ya. Ina so in fika dukiya, ina so in fika 'ya'ya, shine kawai rayuwar duniya. Saboda haka ina competition. Idan ka sayi mota, in saya. In ka gina gida, gina. In ka yi kaza, abunda kai ka saya, abunda ma ƙila kai bukatan ka ne yasa ka sayo, ni kuma ba buƙata ba, amma in siyo don me ka saya, shi yasa kawai in saya, ko ba zai min amfani ba. To shine takasur fil amwali wal aulad din kenan. Mun fahimta? Sai Allah ya kwatanta shi kamar ghaythin, kamar misalin ruwan sama ne, ajabal kuffara nabatu, wanda tsirai da ruwan saman ya tsirar ya burge kafurai. Ya zama kore gwanin sha'awa, mutum ya je gonansa yana jin daɗin ganin gonan. Summa yahiju, sannan ya zo ya bushe ya nuna. Fatarahu musfarran, sai ya zo ya bushe ya zama fatsi, ya zama yellow. Daga kore ya ƙaura ya koma mai fatsi. Summa yakunu hutaman, daga ƙarshe kuma sai ya zama kamar karmami ne, ciyawi tattaki, abin da aka tattake. Yanzu ka koma ka je gonan shinkafanka, me za ka gani a wajen? Saɓani a lokacin da shinkafan yake ƙunshi, wanda in ka je ba ka son barin gonan, da safe kana marmari ka koma gonan ka gani. Amma yanzu babu komai, lokacin koren ya wuce, ƙunshin ya wuce, girman ya ƙare, yanzu ya zama mai ciyawi kuma. To haka haka duniya, ka same shi kan yana da marmari, ya zo ya ƙare ya zama mara amfani. Mun fahimci wannan? Wa fil akhirati, Allah ya ce kuma a lahira idan mutum ya rige ya zabi duniya ne, akwai azabun shadidun, azaba mai tsanani, wa maghfiratun, da kuma gafara, min Allah, daga wajen Allah, wa ridwanu, da kuma yarda. Wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala ya jefa mana abin da zai samu kwaɗaituwa ga rahamansa da kuma tsorata daga azabansa. A lahira abubuwa guda biyu ne kacal, ko gafara ko azaba, ko rahama da ko yarda ko kuma azaba, shine kawai. Gafara da yardan Allah ko kuma azaba mai tsanani, shine kawai a lahira. Wanda yake samun gafara, wanda ya yarda da Allah.
Wanda kuma ya kafurcewa Allah, ya mutu kafuri, to lallai shi kuma zai fuskanci azaba. Wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba komai ba ne face ɗanɗano ne kuma na ruɗi. Shi duniya kamar yadda ka san ɗan caca haka duniya yake. In ya jefa ɗaya ya ci biyu, sai yana ganin ya sake zuwa biyun nan zai ci huɗu. To haka ne duniya. Haka ne duniya. Ruɗi, ruɗi. Wannan ruɗin duniya ne yasa kake gani mutum har ma rayuwarsa ya ƙare bai daina neman kuɗi ba. Kuma ko nawa kuɗin fa, da Allah ya zama biliyoniya ne kuma ya wuce shekara 80, ya kai 90, amma kuma yana maganan kuɗi, ya buga waya yana ciniki, baya iya tura wani ma ya yi masa wani harka na kuɗi sai ya je da kansa, don kar a cuce shi. To wannan shine ruɗin duniya. Allah ya tsare mu da ruɗin duniya. Na'am.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت، كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. والله ذو الفضل العظيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها. إن ذلك على الله يسير. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم. والله لا يحب كل مختال فخور.
Na'am. Allah madaukakin sarki ce sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Ku yi riƙe-riƙe, gaggawa da tsere-tsere wajen samun gafara daga Ubangiji. Wajen neman gafara da kuma aikin lada ana son musabaka a ciki. Sannan akan abun da ya shafi duniya kuma ana son ithar ne. Me ake nufi da isar? Shine ka soma dan uwanka abin da ka soma kanka. A dan harkan duniya kenan. Yawwa. A lokacin da ake raba muku dubu bundle na dubu ɗari ɗari, sai ka zo karɓa sai ka ce kai na baya na fara karɓa tukuna. Da shi haka ake so. Amma an zo sahun sallah, da zara an ga ƙofa, to riƙe riƙe kenan, sai wanda ya riƙa. Eh, kar ka ce a ka ja baya, bismillah. To amma ka ga mu a sahun sallah ne muke tura wani gaba. Amma a layin shan fetur mutum ya sha gabanka, sai inda ƙarfinka ya ƙare. Mun fahimta? To ana musabaka ne akan abin da ya shafi addini, abin da ya shafi lada, nan ba a son ithar a cikinsa. Eh, shi yasa a nan ko mahaifinka ne ba ce ka gabatar da shi ba. Ana maganan aljanna. Shi yasa kaga ko annabawa in sun tashi roƙon Allah sai sun fara mai da kansu. Eh, rabbi firli, sai ce wali walidayya. Eh, kowa haka sai ya roƙa ma kansa, sai ya roƙa ma iyaye, saboda me? Ba a isa. Shi yasa Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu yana dan ƙarami, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo masa madara a kwano, ya kafa ya sha. Yana gefen daman Annabi, sai na Abubakar yana gefen hagu. Annabi kuma ya taɓa cewa al-yamin al-yamin walau kana Abubakar min shimal kenan, ko kuma makamancin haka ne. Ce a dama ake somawa ko da ko dattijo ne yake gefen hagu. To sai shi Abdullahi dan Abbas yana hararan bakin Annabi inda ya kafa ya sha ɗin nan, shi yana son ya ɗebi albarkan bakin Annabi ne, yana Allah Allah a ce a fara da shi. To manzo Allah yana gama sha sai ya juya gefen wanda yake da haƙƙin a bashi, shine Abdullahi dan Abbas. Nan gefen kuma 2IC ne, Sayyidina Abubakar. In ya ba mu Sayyidina Abubakar ya zalunci wa Abdullahi dan Abbas. Idan ya ba mu Abdullahi dan Abbas kuma kaman ya fifita yaro akan babba. To me ya kamata ya bari yayi balancing, Bari ya nemi izinin Abdullahi dan Abbas. Ya ce, ya kai yaro, za ka yi mini izini in fara ba mu manyan nan kamin kai? Sai ya ce, ban yadda ba. Ce ban yadda ba. Saboda me? Ba a isara irin wannan. Babu isara ciki, babu fifita wani akan ka cikin wannan. Ce babu, ba zai taɓa yadda in fifita wani akan rabona daga manzon Allah. Sai manzon Allah ya bashi ya sha. Eh, manzon Allah ya bashi ya sha. Amma da aka zo a Sayyidina Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki kyauta ya bashi, me ya ce? Yace ka ba ma wani na, shi ya fi cancanta a kai. An ba shi kyautan kuɗi ne. Sai ce, ya Rasulullah, ka dubi wanda ya fi ni buƙata ka bashi mana. Haka ya kamata ka yi kai ma. Idan an ce an baka, sai ka ce a waine nan ya fi ni buƙata, ya halarci ka fara bashi. In zai yi haka ne ake so. Shine isar kenan akan abin da ya shafi duniya. To Allah subhanahu wa ta'ala ce sabiqu, ku yi gaggawa da riƙe-riƙe wajen samun gafara daga Ubangijinku, wa jannatin, da kuma aljanna. Ku nemi aljanna kuna riƙe-riƙe, wanda ardu ka ardi sama'i wal ard, faɗin aljanna da girmansa ya kai faɗin sama da faɗin ƙasa. Uiddat, wannan aljannan an tanadar da ita ne lillazina amanu, ga wanda suka yi imani billahi da Allah, wa rusulihi, da manzonsa. Muminai aka yi wa tanadin wannan aljanna ne. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan wata kyauta ne, baiwa ne na Allah ya ba mu mumini aljanna wanda girmansa ya kai sama da ƙasa. Ne Allah yana ba da shi ga wanda ya ga dama. Wallahu dhul fadlil azim. Allah ma'abucin falala ne kuma al'azim, mai girma. Yana ba wa mutum baiwansa da kyautansa a wanda ya ga dama. Allah ya ce ma asabu min musibatin, babu wani abun da zai samu na musiba fil ardi, a cikin ƙasa, wala fi anfusihim, ko a cikin kawunan ku. Musiba da ke cikin ƙasa shine musiba irin abun da ke faruwa na fari, na zaizayen ƙasa, na girgizan ƙasa, na ambaliya, duk abubuwa ne wanda yake na annoba ne da ke ban ƙasa. Wannan musiba ne wanda yake fil ardi, wanda Allah subhanahu wataala ya ce ma asaba min musibatin fil ardi din. Wanda yake cikin kawunan kuma shine abun da ya shafi rashin lafiya da asara na dukiya da asara na rayuka da asara na gonaki, wani abu da ya shafe ka kai tsaye na asara, da kuma wanda za ka samu yana ɗan zai ɗan sosa maka rai misali. To wayannan su ne musiba. Allah ya ce wayannan gaba ɗaya ba sa faruwa, ba su kasance ba, illa min fi kitabin, face dama can yana cikin littafi, min qabli an nabra'a, tun gabanin mu halicci wannan musiba, tun kamin musiban ya same ka. Rashin lafiya in kaga ya same ka, kamin ya same ka dama Allah ya rubuta cikin Lauhul Mahfuz, rana kaza, lokaci kaza, rashin lafiya zai kaza zai iya samun ka. Mun fahimci wannan? Already Allah ya riga ya rubuta. Kuɗinka zai faɗi, in ya faɗi kar ka damu, dama Allah ya rubuta zai faɗi ne, ba yanda ka iya. Za ka rasa mulki, to Allah ya rubuta za ka rasa mulkin, kar ka damu. Mun fahimci wannan? Duk wata musiba da kaga ya sami mutum, to ya kaddara cewa Allah ne ya kaddara abin zai faru, kuma wannan in a rubuce ki a cikin littafi ba la mahalata. Inna zalika ala Allah yasir. Yin haka a wajen Allah abu ne mai sauƙi. Ya ɗabbaka abin da ya kaddara ya rubuta zai faru, ya ɗabbaka shi ya faru, mai sauƙi ne a wajen Allah. Sannan hikiman da ya sa Allah subhanahu ta'ala yake sanar da mu wa'annan abubuwan, likai la ta'sau ala ma fatakum, saboda kar ku damu da abin da ya tsere mu. Ka yi asara, kar ka damu, Allah ne ya kaddara kan zai faru, ba yadda ka iya, dama hakan din yana jiran lokacinsa. Mun fahimta? Ka nemi, ka zauna jarrabawa, ka rubuta baka ci ba, kar ka damu, Allah haka ya kaddara. Eh, amma in baka yi sake ba kai ma, don ka je baka yi karatu ba, to wannan kan kai ma ka yi contributing kenan ko? Yau don ko menene Allah subhanahu wataala yana tabbatar da shi da mai bis sabab, kai kar ka zama kai ne sababi din. Eh, wala tafrahu bima atakum, kuma kar kai farin ciki da abin da Allah ya baka. Yau ka yi nasara, kai ka samu, wannan bai samu ba, kar ka ɗauka cewa dabaran ka ne, Allah ya riga ya rubuta zaka samu. So idan mutum ya yarda da wannan, ya yi tawakkali akan Allah, wallahi bai da tension a rayuwa, bai da tension a rayuwa.
Duk wani abu da ya same ka, inda ka ce Allah ne, zaka ji saka samu nutsuwa a ranka ne. Saka samu Allah, ka rasa Allah, wallahi nutsuwa zaka samu a rayuwanka. Saɓani idan da ka ce ka rasa, sai ka ce wai ne, abin da yasa ban samu ba saboda wai ne yayi sanadiyan ban samu ba. To wai ne nan da ka ji sunansa ranka zai ɓace, duk inda ka gan shi ranka zai ɓace. Amma Allah ne ranka zai ɓace? Allah bai baka ba kana ɓata rai, ba za ka ɓata ba. Mun fahimta? Ba za ka ɓata ba. To shi kuma wanda ya maka sanadin ka samu ba zai yi alfahari a kanka ba, don Allah ne ya kaddara ka samu. Allah ne ya kaddara ka samu, ba zai zo yana abu nan yana maka goranta maka ba, ya kai in ba duk na yabun nan ba kai ka isa kai kaza. A duka wannan Allah ne ya kaddara rabona ne, ko kana nan ko baka nan zan iya samu. Mutum nawa su kuma sun samu ba ta hanyar gaba, inda za ka iya sani kenan. Mun fahimta? Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah ya ce baya ƙaunar duk mutumin da yake mukhtal, mai girman kai, taƙama, fakhurun, yake alfahari. Na'am.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Allah madaukakin sarki ya ce allazina yabkhaluna, su masu girman kai da takama da nuna isani, su ne waɗanda suke yin rowa, wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, kuma suna umurtan mutane da yin rowa. Su ga su rowan tsiya, kuma idan suka zauna wajen mai bayarwa sai su zuga shi, shi ma ya ki bayarwa. Sai su nuna ni ai shi yasa ni irin waɗannan ba na ma sauraro su. Mutane ne ba sa ma ga abun nan. La'alla ma ƙarya yake, la'alla sai ya rinka kawo yayi discouraging ɗinka wajen yin abu kaza. Ai wa'annan abubuwa idan ka bi su ba za ka yi komai ba a rayuwa. Haka za su rinka zuga mutane da yin rowa. Su ba su bayar ba, suna hana mai bayarwa. Mun fahimta? Allah ya ce wa man yatawalla, duk mutumin da ya juya baya ga barin bayarwa din, ciyarwa da yin sadaka, ya sani fa inna Allah huwal ghaniyyul hamid. Allah shine mawadaci kuma shine mai godiya. Saboda naka abin da ke da shi arziki ne mai karewa ne. Allah kuma shi yake da wadata, shi yake bayarwa. A yanda kake bayarwa din, Allah subhanahu wataala sai ya kawo wani ya bashi. Shi yasa a rayuwa kunya zaka ji in kace kana rowa. A lokacin da kai ka ki bashi ka wuce, sai ka ga wani ya ba. Tsakanin da Allah ya zaka ji? Mutum ne yake roƙonka, ya wai da Allah ka taimaka min, ko ka aranta min abun nan, sai ka ce ba ni aron bayan ka, sai ce a ni ma yana amfani da shi. Sai wuce kai ce wai na ba ni, sai ya bashi. To ya kai kake ji don Allah? Kunya ya kamata ka ji. Allah ya nuna maka kai da kaki, Allah yana da wadata, ya kawo mai bashi. Kuma haka rayuwar take. Kuma a lokacin da hadisa din zai wuce, ko gobe a zo ana magana, sai a sake haɗuwa kuna tare, sai zo yana gode ma wancan a gaban ku, sai ka je haushi. Wai ne fa na gode fa da taimakon da kai min jiya, a ba damuwa. Ko kuma ana kai wannan mutumin kirki ne ai, ni ma ya taba taimako na, ni ma. Sai ka ji kai kuma ba wanda yake ambaton ka taba yi, sai ka ji abun yana damun ka. Wani ma da wauta wai yana jin haushin wanda ya bayar din, me yasa? Saboda ya kunyatar da shi. Wani ya kai ƙaran wani kotu wai saboda shi yana cefe ne, gidan haya suke, shi ba yin cefe ne, makwabcinsa kuma kullum zai yi cefe ne ya cika leda ya kawo. To me yasa matarsa ta rinka masa bore? Me yasa kai ba ka yi? Haƙƙinka ne ka yi wa'annan abubuwa. To madadin ya je ya yi, ya je ya kai ƙaran wancan, wai wancan shi ya yi kosin saɓaninsa da matarsa, kuma wancan ba wai ya saya ya kawo matarsa ba fa. To kaga wannan marowaci ne da kuma rashin ma hankali. Madadin ya yi koyi da wancan ɗin ya yi, a babu, a yau yana jin haushin wancan don me wancan yake. To wannan idan kana tare da mutane za ka rinka samun irin wannan. Na'am.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب. إن الله قوي عزيز.
Allah madaukin sarki ce laqad arsalna rusulana bil bayyinat, haƙiƙa mun turo manzanninmu da hujjoji da ayoyi, wa anzalna ma'ahumul kitab, kuma sai muka saukar littafi tare da su. Kowane annabi akwai littafin da aka bashi, amma littafin da Qur'ani yayi bayani shine at-Taura, Injila da kuma Zabura da Qur'an da kuma Suhufi Ibrahim ko. To wa'annan su ne, amma baya nuna cewa annabawan ba su da littafi. Wannan ayan malamai suka ce yana hujja ne na tabbatar da cewa kowane annabi an sauko masa da littafi, amma kasantuwar ba ambata ba baya nuni ba a saukar musu ba. Ai wasu annabawa ma ba gaya mana sunayensu ba, kuma suna nan. To saboda haka kowane annabi yana da littafi, amma dai littafin da yanzu mu al'umma annabi ya wajaba mu yi aiki da shi shine Alqur'ani. Allah ya ce wal mizan, haka kuma mun saukar musu da skeli, ma'aunin adalci, ya quman nasu bil qist, saboda mutane su tsaya kan adalci. Wa anzalna al hadida fihi basun shadidun, muka saukar da ƙarfe, sinadarin yin ƙarfe, a cikin ƙarfen nan kuma akwai cutarwa mai tsanani, wa manafi'u linnas, kuma amfani ga mutane. A da ƙarfe ne ake yin abubuwan da ake yi a duniya yanzu. Duk wata musiba da kake sani yanzu na danja na makamai da ƙarafuna. Sannan kuma yanzu ƙarfen kuma shine duk wani amfani da ake yi kuma da ƙarfe yanzu. Da ƙarfe ake shiga jirgi a je aikin haji, da ƙarfe ake shiga mota, da ƙarfe ake yin kaza, ake yin kaza, ake yin kaza. Sannan ƙarfe ake ƙera bindiga, da ƙarfe ake ƙera ainihin dabbaba mai ya sunan tankan yaƙi, da ƙarfen ake ƙera jirage wanda ke babu matuƙa a ciki, a je a yi ta ɓarna. To kaga duka da ƙarfe ne. Saboda haka Allah ya ce wal ya'lam Allahu, don Allah ya bayyana, man yansuruhu, wanda zai taimake shi, ma'ana zai taimaki addininsa, wa rusulahu, kuma zai taimaki manzanninsa, bil ghaibi, a ɓoye. Ya Allah ya yi hakan ne don ya ga ya bayyana wa mutane waye mai taimakon addininsa kuma ya taimaka wa manzanninsa. Inna Allah qawiyyun aziz, lallai Allah shi maƙarfaffe ne, ba wai yayi haka yana maganan a taimaka din don ya amfana ba, ko don bayi da ƙarfi ne yake neman taimakon mutane ba. A shi saboda gudanar da mulkinsa ne kuma ya amfanar da mai yi din, shi yasa yake yi. Amma in ba haka ba, yana da ƙarfin da baya buƙatar taimakon kowaye. Kuma aziz, mabuwayi ne, yana da rinjaye akan komai, ba abun da yake rinjayarsa. Na'am.
ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب، فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون.
Na'am, Allah ya ce walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahim, haƙiƙa mun aiko da annabi Nuh, mun aiko da annabi Ibrahim, wa ja'alna fi zurriyyatihima, sai muka sanya cikin zurriyansu su biyu din, annabi Nuhu da annabi Ibrahim, annubuwata, annabci. Su ne duk annabawan duniyan nan tsakanin mutane guda biyu nan, banda man har da manzo sallallahu, kaga shi ma zuriyan annabi Ibrahim. Annabi Nuhu da annabi Ibrahim su ne suka gaba suka bayar da annabawa. Haka Alqur'ani ya nuna a nan. Mun fahimta? Wal kitab, sannan kun ka ba su littafi. Faminhum, daga cikin zuriyansu din, muhtadin, akwai shiryayyu, amma wa kathirun minhum, kuma da yawa daga cikin zuriyansu din kuma fasiqun, fasikai ne. Ba don aka ba an ce zuriyansu gaba ɗaya annabawa ba ne, a'a, an samar da annabawa da muke da su gaba ɗaya daga cikin zuriyansu ne. Saboda haka an samu shiryayyu a cikin zuriyan annabi Nuhu da annabi Ibrahim, amma kuma an samu da yawa daga cikin waɗanda suke fasikai kuma a cikinsu. Yanzu Yahudu, irin abubuwan da suke yi a duniya, kaga ai suna da yawa, kuma sun zama fasikai ne. Mun fahimta? Na sun maƙafaina.
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورهبة والرهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
Allah ya ce summa qaffaina ala atharihim bi rusulina, sai muka biyar da manzanninmu akan a bayan su a annabawa guda biyu da muka yi magana. Wa qaffaina bi Isa ibn Maryam, sai muka biyar da Annabi Isa dan Maryam a matsayin annabi. Wa atainahu al-injila, muka bashi littafi wanda yake shine Injil. Wa ja'alna fi qulubil ladina tabauhu, cikin wa'anda suka bi shi su ne hawariyun, muka sa cikin zukatansu ra'afatan, tausayi, wa rahama, da kuma jin kai. Sannan wa rahabaniyatun, akwai rahabaniyanci da suka yi, suka ibtada'uha, suka kirkiro, suka bid'antar da shi. Wannan ƙa'ida ne da su suka samar wa kansu, su Kiristoci, wai fada fada ɗin su babu su ba magana abun da alaƙa da mata, ba sa aure, babu ruwansu da maganar mata, sannan kuma babu maganar rayuwa wanda yake na jin daɗi. To amma yanzu ai babu wanda kai su kuɗi, tunda kowaye yanzu ga ma sayan jirage suke yi, mun fahimta. Sannan kuma ana kama su da mai ba ma 'ya'ya mata na masu aiki a majami'ai ɗin ciki da sauransu. To kaga sai kenan fama ra'auha haqqa ri'ayatiha, wannan rahbaniyanci da suka kirkira ma kansu, wanda ba Allah ba ne ya wajabta musu, su suka kirkira ma kansu, kuma su suka kirkira kuma ba su kula da shi ba, ba su bi ka'idan ba, ba su ainihin bibi abun yanda suka sa shi ba. Ma katabnaha alaihim, mu ba mu rubuta musu ba, ba mu wajabta musu yin wannan ba, mu tsara musu ba, su suka yi wa kansu. Mun fahimta? Ko kuma ba komai muka rubuta musu ba illa ibtigha ridwanillah, sai neman yardan Allah. Wasu malamai suka ce ma katabna alaihim, ba mu rubuta musu ba abin da suka kirkiro na rahbaniya ne, su suka kirkira, illa ibtigha, sun yi ne kuma saboda neman yardan Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce fa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha, ba su tsaya sun kula da wannan, sun kiyaye ƙa'idoji na rahbaniya din, na maganan nisantan mata da nisantan abubuwa na duniya din, ba su yi shi ba haqqa ri'ayatiha, haƙiƙanin kula da shi. Allah ya ce fa atayna allazina amanu minhum, lallai mun ba ma wa'anda suka yi imani cikin su ajrahum, ladan su, wa kathirun minhum fasiqun, amma da yawa daga cikin su zaka samu fasikai ne, da yawa daga cikin Yahudu, da yawa daga cikin Nasara fasikai ne, amma kaɗan cikin su wanda suka yi imani su kuma an ba su ladan su. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aminu bi rasulihi, ku yi imani da manzonsa, yutikum kiflaini min rahmatihi, ba ku hanya biyu na rahmansa, wa yaj'al lakum nuran, sai sanya muku haske, tamshuna bihi, wanda za ku rinka tafiya da shi akan sirati, wa yaghfir lakum, kuma ya gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jinƙai. Saboda haka idan muka yi imani da manzon Allah, za mu samu tsira a wajen Allah a ranar tashi alƙiyama, kuma za mu samu ɗumbin gafara. Allah ya ce li Allah ya alama ahlul kitab,